Ministan harkokin ƙasashen waje Yusuf Tuggar ya ce Najeriya ba ta dogara kan tallafin ƙasashen duniya ba. Gwamnatin tarayya ta ce za ta kammala aikin babbar hanyar Abuja zuwa Kano cikin shekara guda. Ƙungiyar 'yan siyasar Arewa LND ta tsoma baki a kan rigimar da ke tsakanin shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio da kuma Sanata Natasha. A ƙasashen ƙetare, ƙasar Ghana ta ɗage ƙafa kan dokar da ta haramta auren jinsi. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanku da warhaka. Barkanmu da kasancewa da ku a labaran Muhasa. Sunana Fatima Muhammad Adam, ɗauke da cikakkun labaran. Ministan harkokin ƙasashen waje Yusuf Tuggar ya ce Najeriya ta fi mayar da kai wajen haɗa gwiwa da abokan hulɗa wajen magance matsalolinta, amma bata dogara kan tallafin ƙasashen duniya ba. Ministan ya bayyana haka ne yayin da yake magana akan matsalolin da suka fi damun ƙasar nan da kuma nahiyar Afirka a wata hira da manema labarai a yayin wata ziyara da ya kai ƙasar Birtaniya. Ya ji da cewa Najeriya ƙasa ce mai cin gashin kanta da samar da mafita, don haka ta fi mayar da hankali kan tsara manufa domin maganin matsalolin da suka taso. Ga misali, maganar janye tallafin hukumar raya ƙasashen Amurka USAID. Minista Tuggar ya ce bai kamata a ce Turai ta ɗauke kanta daga nahiyar Afirka ba domin mayar da hankali kan yaƙin Ukraine. Yana mai gargaɗin cewar raguwar ayyukan raya ƙasashen nahiyar Afirka da kuma biyan sauran buƙatun nahiyar da Turan ke yi zai ƙara yawaitar ƙaurar mutanen ƙasashen Afirka zuwa Turai. Gwamnatin tarayya ta ce za ta kammala aikin babban hanyar Abuja zuwa Kano cikin shekara guda. Mai magana da yawun fadar shugaban kasa Sunday Dare ya ce shugaba Bola Ahmed Tinubu ya amince da ware kuɗaɗen da za a yi amfani da su don kammala aikin da ya tsaya. Sunday Dare ya wallafa shafinsa na X cewar a ranar Litinin shugaba Tinubu ya amince da kasafin kuɗin da za a kammala wuraren da ba a gama ba kan titin Abuja zuwa Kaduna da na Kaduna zuwa Zaria cikin watanni 12. Kan haka ne wakilin Muhasa TV Umar Adam Rano ya zagaya ya ji ta bakin al'umma kan wannan tagomashi.
To, maganar gwamnati dai in ta sa abu, wani lokacin tana ƙoƙari ta cika, amma wannan titin a shekara ɗaya, gaskiya a yanayin yadda muka gani, ba zai gamu ba, saboda in ka duba da titin daga Katsina, daga Kano zuwa Katsina, kusan shekara 7 ana yi tun hawan Lado, har yanzu ba a gama ba. Don haka ba zai gama a shekara ɗaya ba, sai dai in har ta sa niyyar tana son ta taimake mu ta gama a shekara ɗaya. To, mu dai har kullum a matsayin mu direbobi, kira ga gwamnati shine ta taimaka ta duba ta kare rayukan da ke azdan akan wannan hanyar. Mutane da yawa suna mutuwa akan wannan hanyar. Shine kira na, a taimaka a daure a ƙarasa mana aikin nan.
To, abin da muke fata, Allah ya ba ta iko ta yi. Fatan da muke mata kenan. Allah kuma isa ƙudurin da ta ɗauka ya tabbata, abin da take buƙata Allah ya tabbatar mana. Kiran da za mu yi, Allah Ubangiji ya sa su zage damtse su yi ƙoƙari. Mu kiran da za mu yi gwamnatin tarayya kenan.
Wannan ƙuduri da ɗauko ƙuduri ne mai kyan gaske, kuma muna murna, muna taya ta farin ciki. Ni ma harka ta tuƙi, amma da yake mota ta ba wacce zan dinga bin wannan hanyoyin ba ne, amma akwai sauran abokanmu da dama direbobi suna ba mu labarin yadda abubuwan ke kasancewa. To, gaskiya wannan mun yi farin ciki kuma muna murna, muna ƙoƙarin, muna nan muna addu'a da fatan Allah ya tabbatar da alkhairi.
An yi shekara 8 ma ba a gama ba, balantana shekara ɗaya. How many hundred kilometers ma an kasa gama 7 years, shekara 7 Gwarzo Road an kasa gama, daga Kano zuwa Dayi an kasa gama. To, balantana a ce wannan shekara ɗaya. Ai ya kamata duk direban Najeriya ya zamto wannan labarin an daɗe ana bashi, ya kasa cin. To, muna kira ga gwamnatin tarayya, ya kamata kar ta yi alkawarin ta kasa cikawa kuma mu zo mu mata oho, ko kuma next time in ta shigo bukatunta mu ce mata ba za mu yi ba. Mu a matsayinmu na direbobi wanda Kano ta Abuja, Kano ta Lagos, anyway muna yawo a jihohin Najeriya. To amma in kai duba ga arewacin Najeriya, kullum muna koma baya.
Aikin titin Abuja zuwa Kano dai yana da matuƙar mahimmanci ga tafiye-tafiye da kasuwanci a arewacin Najeriya, kuma jama'a sun daɗe suna ƙorafi kan jinkirin kammala shi. Ƙungiyar 'yan siyasar Arewa LND ta tsoma baki a rigimar da ake tafka game da zargin lalata da ake yi wa shugaban majalisar dattawa Sanata Godswill Akpabio.
A martanin da ta mayar, ƙungiyar NLD bisa jagorancin tsohon gwamnan Kano Malam Ibrahim Shekarau ta nemi Akpabio ya yi murabus daga shugabancin majalisar. 'Yan siyasar na Arewa sun nuna cewa murabus ɗin Akpabio zai nuna adalci da kuma ba da dama da yin sahihin bincike kan zarge-zargen Sanata Natasha. Wata sanarwa da ya fitar a ranar Litinin, kakakin ƙungiyar Dr. Ladan Salihu ya ce matakin zai taimaka wajen dawo da amana da kuma kare mutuncin majalisar dattawa. Dr. Ladan, wanda tsohon ɗan takarar gwamnan Bauchi ne, ya ce domin tabbatar da gaskiya da adalci ya zama dole Akpabio ya yi murabus daga mukaminsa. A cewar sanarwar, Dr. Ladan ya nuna da cewa wannan batu ya zarce matsalar mutum guda, yanzu ya zama barazana ga inganci da kwarjini da mutuncin majalisar dattawan. Gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya buƙaci mutanen jihar su tashi tsaye su fuskanci ƙalubale daban-daban da ke gabansu, domin abin da za su gani a gaba ya take wanda suka gani a baya-bayan nan. Gwamna Fubara ya ɗau alƙawarin cewar ko kaɗan ba zai taɓa kaucewa ba daga ƙoƙarin fifita buƙatun jama'ar jihar da ci gaban ta ba, duk da fafutukar masu neman kai shi ƙasa har ga barazanar rasa mukaminsa. Wannan na zuwa ne yayin da majalisar dokokin jihar ta Rivers bisa jagorancin shugabanta Martin Awelu da gwamnan yake takun saƙa da ita ta bashi kwanaki 2 ya gabatar mata da shirin kasafin kuɗi. Yayin da yake ƙaddamar da gidajen ma'aikatan gwamnatin jihar a birnin Fatakwal da gwamnatinsa ta sake ginawa, Fubara ya ce duk matsin lambar da gwamnatinsa ke fuskanta, shugabanci na zaune daram kuma babu ko shakka jihar za ta kai ga nasara. Gwamnan ya lura da yadda cewa labarin hukuncin kotun koli ya sanyaya gwiwar jama'ar jihar, don haka ya buƙace su da su tashi tsaye su fuskanci ƙalubalen. Gwamnan jihar na Rivers ya ce a matsayinsu na 'yan adam dole ne su damu da hukuncin kotun koli, sannan ya tunatar da su cewar akwai Allah wanda yake bayan su kuma zai nuna ikonsa. Hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasar nan NDLEA ta bayyana cewa ta kama wani mutum da take zargin madugun fataucin ƙwayoyi ne, Obon na Kevin Jeff, a maɓoyarsa da ke jihar Legas. A cewar sanarwar da mai magana da yawun NDLEA Femi Baba Femi ya fitar, kaman mutumin mai shekaru 59 na zuwa ne bayan shafe shekaru 17 yana ɓuya domin fataucin miyagun ƙwayoyi na dubban miliyoyin naira a faɗin duniya. Ya ƙara da cewa shugaban NDLEA Brigadier Janar Muhammad Buba Marwa mai ritaya ne ya bayyana haka yayin taron manema labarai a Abuja a ranar Litinin. Shugaban ya kuma bayyana yadda jami'an sashen ayyuka na musamman na hukumar suka riƙa bin diddiginsa biyo bayan neman sa ruwa a jallo da hukumar 'yan sanda ta duniya Interpol ke yi da kuma bayanan sirri da hukumar leƙen asirin Koriya ta Kudu ta samar a kansa. To kuna tare ne da sashen labarai da lamuran yau da kullum na Muhasa Talabijin. Za ku iya sauraron labaran da ma sauran shirye-shiryenmu a gidan rediyo Muhasa akan mita 92.3 a zangon FM, ko kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku ta shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, X @MuhasaTVR. To madalla. Direbobin Najeriya sun koka kan kisan da ake yi musu a kudu maso gabas. A baya-bayan nan dai direbobin manyan motocin dakon kaya da ke jigila daga arewaci zuwa yankin kudu maso gabashin Najeriya suka gudanar da wani gangami inda suke zargin 'yan awaren Biafra da kai musu hare-hare tare da ɗora musu tara mai ɗimbin yawa. Direbobin sun yi korafin cewa ɓata garin a yankin kudu maso gabashin ƙasar sun kashe 'yan uwansu da dama tare da ƙona kayan da suka ɗauko da ma ɗaruruwan motocin. Galibin ƙorafe-ƙorafen da direbobin manyan motocin ke yi sun haɗa da cin zarafi da suke fuskanta. Hassan Shitu, shugaban ƙungiyar manyan motocin dakon kaya na shiyar Arewa, ya shaidawa manema labarai cewa sun shafe fiye da shekaru 8 suna fuskantar cin zarafi daga 'yan awaren na Biafra da wasu ɓata gari. To nan kuma an yi kira ga al'ummar musulmi da su rage yawan shan ruwan sanyi a yayin buɗe baki sakamakon wasu cututtuka da ke haifarwa ga lafiyarsu.
Wannan kira ya fito ne daga bakin Dr. Abdulrahman Ahmad Tijjani, masani a ɓangaren tantance cututtuka da kuma ba da shawarwari da ke asibitin Murtala.
Cututtuka da ake fama da su, ko a ce larurori da ake samu musamman ma lokacin buɗe baki, ya haɗa da ainihin mura, ɗaurewar maƙogwaro, hanci, ƙaiƙayin kunne da sauransu. Musamman ma ga mutanenmu da suke da wata al'ada. Babbar al'ada da take damun mutanenmu musulmi, musamman ma arewacin Najeriya, kai har ma wani lokacin da kudanci. Ana shan ruwa ya ga mutum wai da ruwa na ƙanƙara yake buɗe bakinsa. Wannan ganganci ne ƙwarai da gaske, saboda lokacin wani ma dan ganganci sai ya jefa ƙanƙara a cikin kofi ko cikin kwano wanda yake na shan ruwa, sai ga yana kafa bakinsa a jikin ita wannan kofin ko kuma shi wannan kwanon. Ga tururin ƙanƙarar yana shiga, yana inhalation, yana haɗiyarsa ta cikin hancinsa da bakinsa. Shi kuma wannan tururin da yake dannawa cikin hancinka da bakin naka haɗari ne. Balantana shi kansa ruwan sanyin da zai je samu hanyoyin makafar hunhunka da mafitar iskarka ya je wa illa. Musamman ma daga can cikin maƙogwaro ƙasa, da in ka taɓa wajen wani ɗan rami da yake wuyanka, akwai waɗansu hanyoyi guda biyu, epiglottis da glottis. Ma'ana mafitar iska ce guda biyu, ɗaya abinci take zuwa, ɗaya kuma mafitar iska ce ta huhu, ƙwaya biyun nan da suke fesowa. To a nan sai ga an je an samu matsala, virus ya je ya maƙale a wannan hanyar. Gaskiya mu shawarar da muke ba mutane, ba ruwan sanyi ya kamata idan mutum an sha ruwa ya kamata ya sha ba. Ainihin a kimiyyance abin da aka fi so ka sha shine ka sha ruwa mai ɗan ɗumi, kamar shayi ko ruwa ma zalla, ba wani Lipton ba komai. Farin ruwa a ɗan tafasa shi, ka ɗauka ka ɗan kurɓa, domin hanyar maƙogwaron nan taka da jijiyoyin da suke ɗamfare da jikin maƙogwaronka su bubbuɗe, ka samu damar hanjinka ya bubbuɗe, saboda idan ana azumi hanjin mutum da kayan cikin mutum suna ɗan ɗaɗɗaurewa haka, su ɗan ma'ana ɗan motsi da ɗan tamuƙewa, alhalin babu wani abu da yake ɗan zirgawa ciki, ana mastication, ma'ana ana tattauna abincin, ana grinding ɗinsa, ana faffasa shi har ya je dira cikin ciki, da sakamakon cikin baki zuwa yawu, ma'ana saliva, a churning ɗinsa ya faɗa cikin cikin mutum. To sai ka ɗauki wannan ruwan ɗumin ka sha domin ya ɗan bubbuɗe maka mafitar maƙogwaronka da zuwa hanjinka. In ya so daga baya sai ka samu ɗan lemuka haka, ɗan abarba ne, a'a lemon zaƙi ne da sauransu. Amma mu ba a kimiyyance ba ma goyon bayan ɗaukar ruwan sanyi, domin a kimiyyance Bature ba ya yi firinji ba ne domin a saka ruwan sanyi a ɗauka a sha. Ya yi ne domin preservative, ma'ana ya yi tattalin abinci kada ya lalace.
To a ƙasashen ƙetare, 'yan majalisar dokokin Ghana sun da batun tattaunawa kan dokar da ke fatan haramta auren jinsi da sake bibiyar dokar gaban majalisar da nufin aiwatar da ita a wannan karan. Matukar majalisar ta amince kuma shugaban ƙasa John Mahama ya sa mata hannu, Ghana za ta zama ƙasa mafi tsauri kan masu auren jinsi a yammacin Afirka, ta yadda dokar za ta bayar da damar lalubo masu auren jinsi da masu mara musu baya a ko'ina a sassan ƙasar don yi musu hukunci. Tun a shekarar 2024 ne majalisar ta amince da wannan ƙuduri da ya haramta auren jinsi a Ghana, duk da kausasar sukar da matakin ya gamu da shi daga ƙungiyoyin da ke fafutukar kare haƙƙin masu auren jinsin. Ko da yake a wancan lokacin tsohon shugaban Nana Akufo-Addo ya gaza sanya hannu har zuwa ƙarewar wa'adin mulkinsa. Ko da babu wannan doka, masu auren jinsi na fuskantar ɗaurin shekaru aƙalla 3 a gidan yari matuƙar suka shiga hannun hukuma. Ministan harkokin wajen Isra'ila Gideon Sa'ar ya bayyana cewa Isra'ila ta kammala shirin fara tattaunawa don shiga rukuni na biyu na yarjejeniyar tsagaita wuta da ke tsakaninta da mayaƙan Hamas. A zantawarsa da manema labarai, Gideon ya ce wannan gabar yarjejeniyar ta ƙunshi kammala janye ilahirin dakarun Isra'ila daga Gaza, yayin da kuma Hamas za ta miƙa ilahirin fursunonin da ke hannunta.
To sai dai ya bayyana cewa dole a fara kulle yarjejeniyar sakin fursunonin gabanin kaiwa ga kulle yarjejeniyar dindindin ta kawo ƙarshen yaƙin na Gaza. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da Isra'ila ke ci gaba da kai hare-hare a sassan Jenin da Rafa, inda ko a safiyar yau ta halaka Falasɗinawa biyu. To kuma da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu sallama ga bitar muhimman kanunsu. Ministan harkokin wajen ƙasashen waje Yusuf Tuggar ya ce Najeriya ta fi mayar da hankali kan haɗin gwiwa da abokan hulɗa wajen magance matsalolinta, amma ba dogara kan tallafin ƙasashen duniya ba. Gwamnatin tarayya ta ce za ta kammala aikin babbar hanyar Abuja zuwa Kano nan da shekara guda. Ƙungiyar 'yan siyasar Arewa LND ta tsoma baki a rigimar da ke tafkawa game da zargin lalata da ake wa shugaban majalisar dattawa Sanata Godswill Akpabio a ƙasashen ƙetare. 'Yan majalisar dokokin Ghana sun da batun tattauna kan dokar da ke fatan haramta auren jinsi don sake bibiyar dokar gaban majalisar da nufin aiwatar da ita a wannan karan. To a madadin dukkanin wanda suka taimaka labaran ya zo muku, ni Fatima Muhammad Adam da na karanto nake cewa mu huta lafiya.